Surayya, haba. Ina kiran ki kuma sai kina saurin shiga cikin gida. Wato Surayya, rashin yin amanna da soyayya ta yana matuƙar sani damuwa. Surayya, na so ki fahimce ni. Wallahi ni ba sauran shaho ba ne. Ki taimaka min.
Abin da ya sa Kwakakuma ba zan iya maka wuri a cikin zuciyata ba, saboda na riga na mallaka ta wajen da ba zan iya karbanta ba.
Surayya, wato in dangane hadari, ki daina wanka da zawo. An ce ka so abin da yake son ka, kada ka so kai abin da kake so. Na so ki fahimci haka. Ki haƙuri, ki taimaka min.
Shi dai baka ji ba kenan.
Nsuo mu na. Wajiye sanu sanu bra. To. Ale ba kula da yanzu ba ku kuɗi. Nawa bra?
2 cedi ne.
Ku yi hankuri ba, kullum ba 1 cedi ake karɓa ba. Ku da Allah kuna son kuɗi ƙwarai. Yanzu kuma dunu ya tsada kuma kuna cikin karɓi muna 2 cedi.
Sai 1 cedi ne.
Yi hankuri, bar maka 1 cedi, yi hankuri kin ji. Yi hankuri, na gama ka da Allah. Duba har Tamale dunu ya fito. Kuɗi lori ya yi tsada. Sauran kuɗi na duka 1 cedi don ni ma samu wani shiga motar je gida.
Allah ya taimaka.
Yi hankuri kin ji. Don ki samu nan kada, ki ko ki samu nan kada yayi. Da. Yi hankuri, ba wahala. Aiki ban za ku ba, ba ku kare ba. Aiki karan da kuke ga za ku
Rai da buri, wai mecece wannan rayuwar ne?
Bilal kenan. Kaga ita duniya dole ne a rayu.
Tilas ne kuma mutu.
Haka ne. Saboda ci dole, aiki dole, rayuwa dole, haka ma mutuwa dole.
Sa kana ganin wannan rayuwar da muke ciki a haka za mu saura, ba zai sake ba?
Ito komai Allah ya yi gyara ne, saboda ba mu san yadda za mu kasance nan gaba ba. Allah bai gama halittarmu ba har sai mun ji mu a kushewa.
Wannan magana taka da kai ta sanya min zuciyata kuma ta ƙarfafa mini imanina. To, Allah ya musanya mana.
Amin.
Amma da alkawari, duk wanda Allah ya fara yi daga cikinmu ya taimaki ɗan uwansa.
To, wannan alkawari ne tsakanina da kai. Insha Allah ba zan ba marasa kunya ba.
Allah ya muna.
Amin.
Ni fa rayuwar nan fa ta soma tsada. Wallahi ta soma tsada.
Wallahi tun da muka kare karatu wahala muka ta yi, bai ci bai cinyewa.
Kuwa ni fa ka san shawarar da nake ɗauka. Duk da rayuwar ta yi nauyi, ta yi zafi, abin da ya kamata mu ne kawai tafiya ya kamata mu yi. Wallahi tafiya ya kamata mu yi.
Ce ma tafiyan da haka kawai ka tashi ka tafi, ba da kuɗi ake zuwa ba.
Wace magana kenan? Dole ba sai mu haɗa kan kuɗin ba. Wanda kake samu, mu haɗa kan kuɗaɗen da muke samu, mu ba wa ɗaya daga cikin mu ya tafiya. Ya tafi. Sa kai za ka je.
Ina?
Libya mana.
A sai dai kai ka tafi.
Ba gane, kai za ka je.
Kai za ka tafi.
Tsaya. Duba, in ka tafi wuri ya kyau, sai ka dawo ni ka aiko min neman tafi. Ba shi ba sai mu je can mu ci gaba da rayuwar mu ba.
Ɗakin haya?
Ɗaki?
Eh.
A unguwan nan?
A unguwan nan.
Gaskiya ban da labarin wani ɗaki a unguwan nan.
Kai. Gaskiya na wahala wurin neman ɗakin nan tun wancan sati. Na wahala, dan Allah ka taimaka min.
Gaskiya Ban da labarin wani daki. Da zan kwatanta ma wani wuri. Eh, za ka ji, za ka samu daki. Eh, a Babu Number 2.
A Babu Number 2?
Eh.
Yawa.
Gindin toilet Ami na PDC.
Na'am.
Yawa, in ka je wurin ka tambaya kana neman Sena Babu kuma Baba Dakawa.
Sena Babu ko Baba Dakawa.
Yawa.
Na gode.
Ka tambaya, in ka samu da ka gansu to.
Na gode, Allah saka alheri. Na gode.
Yawa malam. Yalla zau. To, gidanmu dai ne akwai daki.
Alhamdulillah, na gode ƙwarai, alhamdulillah, na gode.
Amma gaskiya ban sani ba ko za su bayar.
Dan Allah ka kai iya kokarinka. Kaga na samu wannan ɗaki.
Ko da yake ka dai bani abin gangan.
To in ma haka din ne, bara na baka lambar wayata. To, eh, in ta kasance haka din sai ka buga min waya.
Okay, babu laifi.
Yawa. Yawa, gata. Wannan ita ce lambar wayata.
Da Allah, wani suna ransa?
Eh, ka sa Muktar.
Muktar.
Eh, Muktar.
Babu laifi.
Na gode, salamu alaikum. Na gode, na gode.
Kawai ai dai an murga hanya. An za ka je neman taimako wurin mutum, ka samu wani ka haɗa, sannan ka je ya taimaka. 200 Ghana cedis ne fa, ai ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma kaka manta mutum ne zai je sama in yi taka takarda, ai ya rage hanya. Yanda muka yi muka haɗa wannan, haka za mu yi mu haɗa sauran. Mun samu mu haɗa nan, mai sauƙi ne.
Yawa, ga wata shawara. Jiya wani bawan Allah ya zo yana neman daki. To ko za mu ba Alhaji labari, saboda in ya karɓi wannan kuɗi ko zai ba mu rance.
Wani Alhaji?
Mai gidan nan mana.
Wannan? Allah kiyaye. Ni zan je wannan ya samu dama wulaƙanta ni? Allah ban ji ba. Kaka manta fa kuɗin hayan ɗakin nan fa. Ka san ba mu biya ba? Mutumin da dama ya samu na ido na jira. Allah ne ban je ba. Ina zuwa. Na samu mafita. So. Shikenan. Wallahi.
Kai! Abinda kake niyan ka aikata ba shine mafita ba. Yin haka yana da alaka da yaudara. Ka san da haka ko?
Ban gane yaudara ba. To kana da wata mafitan ne daban? Kuma haka za mu yi. Kuma shi kenan, dama burinmu ne ka tafi ka tafi. Shi kenan, Allah ya sa. Kuma me haka za mu yi.
To, idan ka aikata haka, me kake nufin zai faru?
Me ko zai faru? Kai ba dai ba so muka kai tafiyanka ba. Ka tafi, ko me zai faru ni ina nan. Ko me zai faru ni ina nan, abin ya faru da ni. Kai dai kawai hakan za mu yi.
Gaskiya ni ban yi amanna da wannan magana ba.
To ni kuma na yi amanna da maganar, haka za yi. Magana kenan, haka za yi.
Kamar yadda ka'idan hayin gida ya ce, haka nan na shirya shi, ya so Ka sign, ka duba abin da ke ciki, ka sign, ka ba shi mai hayi kuma wanda ka ba shi wuri shi ma ya sign. To shi ka takardun.
Wannan shine nawan ko? Yawwa. Eh, to shikenan. Ba damuwa. Na gode ƙwarai. Na gode. Na gode. Na gode.
Jalal, yaya lafiya? Ya na ganka haka?
Gaskiya Majiya, ko wata magana da ke ci min tuwo a kwarya. Ban tambaye ki wannan magana ba, gaskiya ba zan ji daɗi ba. Shin akwai wani wanda kike so in ban da ni?
Wani irin magana haka kake tambaya? Eh? Jalal, kai da kanka ka san ba wanda nake so. Kullum na ganin kamar na zuwa gaba ne. Ashe komawa baya nake yi. Amma zan so in kawo wani shawara.
Ina saurare ki.
Me yasa ba za ka turo iyayenka ba? A yi maganan aurenmu.
Gaskiya ne. Kin ga tun da na kare makaranta ba ni da wani takamaiman aiki. Wurin bacci ma wurin ɗan uwana nake bacci, abokina.
Wai Allah, ka mana magani.
Shi sa da sanadiyyar shi ma ya sa nake son na yi tafiya.
Wai Jalal, tafiya. Wani magana kenan kake gaya mana?
A ba wasa nake yi mana.
Ban son irin wannan wasa. Kar ka kara min.
Na ji, na ji, to na ji.
Ya Samira na. Ya Samira na. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan.
Yawwa, sannu.
Ya haƙuri, mai ɗakin nan nake nema.
Ai ni ne mai ɗakin. Lafiya?
Ya haƙuri, ba ka san da su.
Kwata-kwata babu labarinsu.
Ban sani ba. Ai wannan mota ya kawa da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Surayya, lafiya?
Sadiq. Sadiq.
Ina jin
Ki hankuri. Ka yafe min, Sadiq. Sadiq. Yi hankuri. Ka yafe min saboda Allah. Na yi akan rashin sani.
Surayya, daman kilu ta ja bau. Da na sani ƙeya ce, in baki sani ba. Amma bari in gaya miki. Ni ƙofar sanki na gama kullewa. Sannan ban yi tunanin zan miki wuri a cikin zuciyata ba. Kawai ki haƙuri ki tashi ki tafi.
Haba Sadiq, ta gane kuskurenta. Ai sai ka yi hankuri.
Na riga na gama magana. Ba lalle ba ne kuma.
Yasa ba za ka yi hankuri ba kenan.
Sadiq, yi hankuri.
Surayya! Surayya! Surayya!
Ya salam. Kai dan musulmi ka farka bacci maimakon ka.
Amma kai banza ne wallahi. Baka san irin yanayin da nake ciki ko ka zo ka tada ni.
Surayya, Surayya, Surayya. Ka fita iskanta mana. Dan Alhaji, da Allah ka tashi mu je makaranta, gari ya waye, kalli lokaci. Kalli.
Ni school fees ɗin da za a tambaye ni ma shine matsala.
Ina kuɗin da Alhaji ya baka?
Kana magana kuɗin nan, kuɗin nan su ne na ɗauka na yau Surayya sai ya su ne na kai mata. Ni baƙin ciki na ma kuɗin abin ma da na kai bata karɓa da hannunta ba. Shine babban baƙin ciki na.
Dama ina ma magana ta. Ka tashi ka shirya mu je, ko yaya ne za a san yadda za a yi. Alhaji na nan. Ha ba dan Alhaji. Ka tashi mu tafi kawai.
Kuma banza ne ka zo Mutum ka zo ka ce mutum.
Ina jiran ka. Tashi ka tashi. Ha. Allah kai sauri fa. Gari ya waye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla. Suna ciki kuwa?
Suwa?
Masu ɗakin nan.
Ani ne mai ɗakin.
A'a. Ban gane ka ba malam.
Ni kuma ban san ka ba.
Ai ni ne mai gidan.
Kai ne mai gida?
Kwarai kuwa.
To ai 'ya'yanka ne suka bani wannan ɗakin haya. Da Hilal da Bilal.
Subhanallahi. To bari in gaya ma gaskiya. Jalal da Bilal ba 'ya'yana ba ne. Su ɗin haya suke a nan gidan.
Ba 'ya'yanka ba ne?
Ko kaɗan. In sun karɓi kuɗi a hannunka, ka je ka same su ka karɓi kuɗinka. Kuma ni abin da nake so da kai ka kwashe naka da naka.
A haba mai gida. Haba mai gida, ai ba haka za mu yi ba.
A'a, ba ni da ba wani magana sasantawa, ni na gama da kai.
Sasanta mana
Assalamu alaikum.
Mai gida, haba mai gida, ka dawo mana mai gida. Mai gida. Wa'annan gayun su yi na ƙarshe. Da ni za a yi ma wannan cin mutuncin? Dama an ce sata gidan barawo rance ne. Duk inda suke sai na neme su na anshi kuɗi na.
Banza irin ka da ni za ka yi? Ai ni ba kai zaka cikin ruwa ba za. Tashi.
Ga ta nan, bara na ba ta gaba. Ban san shi ba, yana kai.
Hello. Na gaya maka kaka kira ni, ka bar kira na saboda Allah da Allah. Kaka kara kira na. Ya kake so ka damu rayuwa na ne?
Surayya. Ji ne kamar kina magana kan waya.
Ki manta da shi kawai.
A'a, Surayya. Ba batun manta da shi ba. Mijin aure nake son ki fito da shi, Surayya. In wani ya fito, Surayya, bari ya zo gida.
Ba wani wanda ya zo.
Surayya, ko so kike ne in miki zafi? Surayya hajiya kenan, Surayya ta ko da yake wasa ne. Surayya, ina electrician nan? Wai zai zo ya yi aiki, amma ni za ni unguwa. In ya zo ce mai wai na ce ya yi aikin, kin ji?
Tunda Allah ya sa an samu dan iska, an zo an ɗaure shi. Wanda nake so da kai, in mun je gida sai ka kawo kuɗi. Ba su kai ka je ka ci gaba da zama a ɗaki. Ba ku.
Insha Allah muna kai gida.
To ba Yanda za ka Insha Allah.
Na gode. Dama kara sawa lafiya. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bismillah mai gida.
Ah, bismillah. Bismillah, zo.
Sannu zuwa.
Na gajiya.
Lafiya lafiya.
Madalla. Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Dama shirin tafiya wurinka kenan nake son yi, sai kuma gashi Allah ya sa kuma ka zo.
To gaskiya ne, wani uzuri ne ya fito da ni. Zan je wajen ɗaurin aure. Saboda kada ka je gida bana nan, shi yasa na ce bari in biyo in zo in shaida maka.
Gaskiya ne. Haka. To dama wa'annan abubuwan na haɗa su.
To.
Sai dai ba su kai ba ne.
To. Amma suna kusa.
Eh, sai dai ba su cika ba ne.
Ba laifi. Shiga kawo.
To shike, na gode ƙwarai.
Su kenan ko?
Eh.
To ba laifi. Madalla.
Kai ka ƙirga ka
Eh, to ba laifi. In na kai gida na ƙirga. Eh.
Na gode ƙwarai, na gode.
Sai an jima. Yawa, yawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Kwana?
Lafiya lau.
Da Allah, nan ne gidan su Bilal?
Eh, nan ne. Amma Alhaji, me nasabanka da Bilal?
Ni kawunsa ne.
Waton Bilal ya sa kan cikin mawuyacin hali.
Subhanallah.
Yanzu haka maganan ganda nake da kai yana can a hannun 'yan sanda.
A sha. Kai. Ko za ka iya kai ni wannan charge office din?
In ka shirya sai mu je nuna maka.
To bismillah, bismillah.
Zo ga wuri ka zauna. Amina. Ina take ne Amina? Kai.
Sannun ku da zuwa.
Sannu ka
Mun lafiya.
Lafiya lau.
Sahura. Sahura. Ba ta kusa ne, Sahura. Je ki kawo musu Alhaji.
To.
To.
Sahura! Sahura! Wai Allah, ni na rasa gane irin wannan yarinyan wallahi. Kwashe kayan ki je da shi. Ya bako mun kai ne?
Eh, bako mun kai. Wannan da ke gani sunan shi Bilal. Shi ne wanda Malam Abubakar yake magana game da shi a nan garin, ba mu san inda yake ba. Sai yanzu na bincika na gano inda yake. Ina so ya zo ya zauna tare da mu a nan gidan. Saboda haka ki kira Sahura ta zo ta gwada mai ɗakinsa.
Ba matsala. Sahura! Sahura! Na. Tana nan kusa kuma a yi ta kiranta, ka shekara kiranta ba ta ansa.
Hajiya gani.
Tashi ki je da Bilal can boys quarter. To. Kashi na biyu. Ina fatan ka yi haka bisa amana ko?
Shakka babu. Bilal jinina ne. In bai masa ba, wa zan yi ma?
Shikenan. Ba damuwa, Allah ya taya mu.
Amin, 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 amin.
Amma Sahura ta zo ta ce mai yayi wanka ya je ya samu wani abu sa a cikin shi ko?
Shikenan.
Zan tashi in je in hahaɗa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na kira ku ba don komai ba ne saboda in nuna muku sabon manajan da zai zo ya tafiyar da wannan aikin. Shine na kusa da ni mai suna Bilal Muhammad. Bilal, wannan na gabana shine credit manager wannan kamfanin. Sunan shi Kasim Abubakar. Sannan kuma na kusa da shi shine accountant ɗin wannan kamfanin mai suna Kabir Shu'aib. Ita kuma waccan ita ne cashier na wannan kamfanin, ita ce Amdala Yusuf. Sannan kuma waccan na kusa da ita, ita ce Rukayya Muhammad. Shi sa wayannan su ne ma'aikata na wannan kamfanin da ka gani. In kana da wani magana da dama sai ka musu.
Assalamu alaikum. Ina ji da gabatarwa ne. Alhaji ya gabatar da ni tun da farko. Namadi Microfinance na ji dama kuke tafiyar da shi. Ni bako ne cikin harkar arewa. Kasancewa ta wanda zan shugabanci wannan kamfanin, kun fi ni sanin kan harkar. Kaɗan da nake so tare da ku shine ku bani haɗin kai, ku bani haɗin gwiwa. In ya so dukkan mu cimma buri, mu yi abin da zai faranta wa Alhaji rai. Yin hakan shi zai bar mu cimma buri. Shi sa ni ma na gode.
Yawwa, ina jin kaɗan daga cikin maganganun da zai yi muku shine wanda ya yi ga ina jin kowa ya yi tashi je ya kama harkar shi. In Allah ya kai mu gobe, sai je gwada muku gidan da ne maka alkawari.
Alhaji, na gode. Allah ya saka da alheri. Abin da kai mun, Allah ya ma. Wannan shi ne kaɗan daga abin da zan ci. Allah ya saka da alheri.
Sai mu tashi mu ci.
Yariya mai ladabi.
Kasan ba na son ɓacin ranka.
Ga biyayya, ga haƙuri kamar da mu.
Tun da yayin mu ta bar gidan ga wala kawai mata take ta ba mu.
Son kowa kin wanda ya rasa.
Kana da sanin cewa 'yar uwata matarka ta samu taɓin hankali, tana yawa gari, ka sani?
Hayat. Amma da Allah Subhanahu wata'ala zai jarabce ta, sai ta tausaya wa mijinta har ta samu kanta a halin kakanika.
Ka ce mata madam.
Mai yasa haka? Kuma wace ce wannan yariyan? Ita ce Hayat. Hayat shine sabon shiri da kamfanin MM Film ya shirya muku domin ɗaukan darasi. Fim ne mai ban tausayi. Rayuwa ta duniya, ko ka tausaya ko a tausaya maka. Kada ku bar a baku labari. Sai ku nemi Hayat kashi ɗaya da na biyu ku kalla domin ɗaukan darasi da kuma ilmantarwa.
Na san ku san fa ina san ku, na san ku san na ƙaunar ku.
Za ka ga ƙwararru 'yan wasa kamar Habibu S. Daraja, Ammatu Mugis, Alhassan Swala, Muhammad Muftahu da kuma Hajiya Dola. Hayat fim ne na zamani da ke tafiyar da zamani. Hannu nemi naka.